Lafar wani gari ne mai ɗimbin tarihi da ke ƙaramar hukumar Rano. Garin na da tazarar kilomita 2 daga cikin garin Rano. Haka na daga cikin garin akan shafe tafiyar kilomita 5 sir a ƙafa kafin a kai ga duwatsun da suka mamaye garin ko kuma suka yi wa garin ƙawanya. Garin zagaye yake da manya-manyan duwatsu masu ban sha'awa masu ɗimbin tarihi da hakan ya sanya wasu ma kan ce rana ba ta fitowa ko kuma ba safai rana kan fito a garin ba. Shin mai kallon mu ko ka san wannan gari a nan cikin Kano yake a kuma ƙaramar hukumar Rano, Ranon ma ta nan Kano? Malam Suleiman shi ne zagaya da mu cikin wannan gari ya bayyana mana kaɗan daga cikin tarihin garin.
A ranar local government a ciki aka samu wani gari mai suna Lafur mai ɗimbin tarihi. Mu ma nan mun taso a garin, iyaye da kakanni mun gansu a ciki. Sannan akwai tarihi da ake bamu na irin cikin nan cikin jeji haka.
Haka.
Saboda tarihinsa ya ɗibi abubuwa da dama ne, ya shafi irin sarautar da, irin Sarki Ranau da su masarautu dai gaba ɗaya da suka wuce namu na nan area Rano haka.
Tarihi dai ya nuna cewa a nan ne Sarki Ranau ya yi rayuwa fiye da shekaru 300 da suka shuɗe. A tsakiyar garin a nan ne fadar Sarki Ranau take cikin waɗannan surƙuƙin kogunan da ramukan duwatsun da kuke gani. Malam Suleiman ya yi mana ƙarin bayani kan gidajen Sarki Ranau da suke cikin wannan kogo.
Wannan ƙofa ita ce wacce za a shiga zuwa sami gidansa. Amma gidan nashi ya kai wajen guda biyu.
To.
Saboda wancan dutsen ma yana da gida, shi wancan shine wannan gidansa ne suke zama, wancan kuma na kwanciya ne.
To, nan na sarauta ne?
Eh. Wancan ya ɗiba ɓangaren gado, kai gaba ɗaya physical da irin gado namu haka da kuma kujeru duk akwai a wancan dutsen. Amma kaga saboda shi harka ta damuna da kuma yanayi na ciyayi da baka san abin da zaka je ka gani a ciki ba. Isa. Amma yanzu za mu shiga wannan insha Allah.
A cikin gidan na Sarki Ranau akwai fadar sarki da ɓangaren iyalansa da kuma wajen shaƙatawar sarki da kuma wajen wasanni, wanda dai da alama ga su nan a yanzu sun zama kufai. Wannan waje da kuke kallon mu wani wuri ne da ake cewa gidan Sarki Ranau, wato asalin waɗanda suka assasa wannan gari na Rano. Kafin mu zo nan inda muke ɗin nan, mun sha baƙar wahala, mun haura duwatsu, mun fito ta cikin koguna, sannan muka zo ainihin wato tsakiyar wannan gidan sarki na Ranau. Suhaib, ya kaji kafin ka zo wannan tsakiyar wuri da muke ciki?
Gaskiya dai mun sha ba ƙaramin wahala muka sha ba irin tafiyar da muka yi, duk da cewa a wannan rana da muke ciki ranar Juma'a an tashi da marka-marka ta ruwan sama, amma hakan bai hana mu zuwa wannan gari ba. Sannan a wani abun mamaki shine hanyar da zaka bi da ka shigo wannan gari hanya ce da zaka yi wajen tafiyar kilomita 5 a ƙafa, ba su da hanyar mota da za ta kawo ka wannan waje. Sannan ka zo wannan waje kamar yadda kuke gani inda yake zagaye da duwatsu, akwai wasu kogwanni ne, wato ba iya cewa koguna ne da yawa da yawa, inda a nan ne shi Sarki Ranau da hakimansa da 'yan fada shi suka yi rayuwa, kamar yadda tarihi ya bayyana cewa kusan shekaru 300 zuwa 500 da suka wuce shi wannan sarki ya yi rayuwa a inda daga nan ne aka samu asalin wannan gari na Rano. Gaskiya kamar yadda Muktar ka faɗa, akwai wahala sosai zagayawa cikin wannan duwatsu da koguna, domin ka ga kamar yadda kai ma na ga tunanin ka ma ka ji ciwo, duk waɗanda ake tafiya gaskiya an sha wahala, kuma waje ne mai ɗimbin tarihi, kuma kamar yadda kuke gani ga abubuwan mamaki a wannan waje.
To kafin dai mu shigo wannan wuri, kamar yadda kuke kalla ga wani tsauni nan a bayanmu. Wannan tsaunin ta cikinsa ake ɓullowa, akwai wasu lokuna, akwai wasu abubuwa masu wahala kafin ka haura ka shigo wannan wuri. A wancan zamanin ƙwado shi ne babban wasa da ake gudanarwa. Malam Suleiman ya kai mu inda Sarki Ranau ke gudanar da wasan na ƙwado tare da yi mana ƙarin bayani kan wannan wasa. Har ma ya ce mana wannan dutse an yi an yi a tono shi, amma abu ya gagara.
Dai da kake ganin sa da ake yin ƙwado da shi a lokacin mutan da. Mu dai namu in dai mu kamar mu yanzu zamanin mu hirar mu ce liddo kenan. To su kuma yanzu a lokacin su hiran a ce ƙwado. Wannan dutse yana ɗimbin tarihi wanda hatta sarki ma yana so zai ɗauke shi kuma kusa da shi idan zamanantar da shi haka.
Shi wannan
Shi wannan dutse haka. Wannan na ƙwado kenan. To shine ya aiko daga fada an haƙi ƙasa an yanyi kamar yadda mutum aka ce kamar gaban mutum haka na rijiya. Misali duk mai haƙa rijiya aka ce da shi gaba, to shine da Hausa duk tsayin ka to yayi tsayin mutum biyu. Da aka ga ba zai cire ba sai aka auna da kyamara aka ga shi bai da ƙarfi dutsen.
To shi na gaba shi duk wannan Allah ya sa ya zo ba dai ya je fada ya gani, sai din ya zo gashi nan ya gan shi idan sai da in wasa ma za yi kaga malam kai ma za mu iya.
Wato an yi ƙoƙarin a cire shi a kai shi gidan tarihi aji, amma ya ƙi ciruwa.
Eh, gidan sarki. Gaskiya.
To su kansu kujerun su ma sun ƙi ciruwa ne ko dai an bar su ne saboda tarihin wurin?
Eh, su wannan dutsuna an bar su ne kujeru kenan da Hausa. Su an bar su ne sanadiyar kaga jimilla ne tun daga wannan ga wannan sun riga sun zama duk gaba ɗaya haɗe suke, kaga bai kamata ka raba su ba.
Ƙofar Kahu dai wata ƙofa ce mai ɗimbin tarihi, kuma ta wannan ƙofa ne aka shigo fadar Sarki Ranau aka kuma ci shi da yaƙi, wanda sukan ce a baya akan murgina ƙaton dutse domin rufe ta idan dare ya yi. To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani mun karaɗe wannan gida. Mun shigo ta waccan ƙofa ta duwatsu, za kuma mu fita ta wata ƙofa mai muhimmanci, Ƙofar Kahu ake ce mata.
Ƙofar Kahu.
Ita wannan ƙofa tarihi ya nuna ta wannan ƙofa ce aka shigo aka ci Sarki Ranau da yaƙi har cikin gidansa, duk da waɗannan duwatsu da ya zo ya ɓuya a ciki, amma sai da aka shigo aka ci shi da yaƙi. Mai kallon mu, sai ka biyo mu nan gaba, za mu kawo maka kashi na biyu kan bayanin wannan gari mai ɗimbin tarihi mai albarkar duwatsu wadda aka yi masarautar Kano a cikinsa. Har ma idan hali ya yi ka ji mu da cikakken tarihi daga masarautar Rano. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Premier Radio.